Yariman Saudiyya Turki Al-Faisal ya caccaki Isra'ila. Yariman Saudiyya Turki Al-Faisal ya caccaki Isra'ila. Yariman Saudiyya Turki Al-Faisal bin Abdulaziz Al Saud kuma tsohon shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar ya caccaki Isra'ila, inda ya kira ta da "babbar mai mulkin mallaka da ke amfani da ƙarfi da rusa matsugunan Falasɗinawa." Yarima Turki Al-Faisal ya yi waɗannan kalaman ne a wani taron tsaro ta intanet da Bahrain ke jagoranta a Manama a ranar Lahadi, wanda ya samu halartar Ministan Harkokin Wajen Isra'ila, wato Gabi Ashkenazi, wanda ya yi watsi da kalaman da Turki Al-Faisal bin Abdulaziz Al Saud ya yi. Al-Faisal ya ƙara da cewa Isra'ila tana rusa gidaje yadda ta ga dama kuma tana kashe duk wanda take so. Amma a martaninsa, ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce ya tausaya ma kalaman da suka fito daga bakin Yariman. Ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa zargin ƙarya da jami'in Saudiyya ya yi a taron Manama ba ya nuna gaskiya ko asalin canji da yankin ke ciki. Zafafan kalaman da suka fito daga Yarima Turki Al-Faisal a wajen taron Manama ya nuna girman ƙalubalen duk wata yarjejeniya da ake son cimma tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila, muddin babu batun 'yancin gashin kan Falasɗinawa. Kuma wannan na faruwa ne a yayin da manyan ƙasashen Larabawa kamar Bahrain da Daular Larabawa suka yi maraba da Isra'ila a wajen taron bayan daidaita hulɗarsu da Isra'ilan da kuma gwamnatin Trump ta jagoranta. Wato gwamnatin Trump ne ta jagoranci wannan taron da aka yi tsakanin Daular Larabawa da kuma Isra'ila. To koma dai menene, muna roƙon Allah ya daidaita mana dukkanin al'amuranmu.